Anan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Ana ta maganganu game da abin da shahi yaƙin Iran da Isra'ila. Ni dai abin nake kira ga 'yan uwa musulmi gaba ɗaya shine mu yi addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa yaƙin ya zama alheri ga duniyar musulmi da al'ummar musulmi baki ɗaya. Zage-zage da miyagun maganganu da ruruta wutar yaƙi a cikin ƙasarku na cewa mu muna goyon Isra'ila, a'a, mu muna goyon Iran, wannan ba aikinmu ba ne. Domin na ga wasu sun fara tsine-tsine, me yasa ba a zo aka goyi bayan Iran ba a yi ta yabonta? An yi shiru, wai an ƙi yin magana. Don haka Allah ya tsine mu waɗanda suka yi shiru ba su yi magana suka goyi bayan Iran ba. Wasu kuma sun fara suka Iran cewa ba don Allah take ba ko ba don kaza ba. Ina ganin waɗannan kalmomin wallahi ba su da amfani mu gare mu. Mu roƙi Allah, yaƙi sharri ne, yaƙi bala'i ne. Don haka Allah tabaraka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al-aduwi, kada ku yi fatan yaƙi. Yanzu ka kalli ɓarnar da ake yi a Tel Aviv, rugurguza dogayen gidaje kamar yadda suka rugurguza Falastinu. Amma ni da ma ina da imani har a wurin Allah, Allah ba zai taɓa barin Isra'ila ba. Amana da cin mutunci da walakanci da danne haƙƙin bil'adama da tawa Gaza, ni ina da imani Allah dai yana ya ba su talala ne. Amma wallahi ni na san sai Allah ya dawo da karrata alaihim. Ba mamaki wannan ita ce karra ɗin ta dawo, amma Allah ba zai bar wannan. Amma Allah, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka ba azzalumin bayi ba ne. Saboda haka ni abin nake kira ga matasa da suka sa ido akan sha'anin wannan yaƙi, mu roƙi Allah wannan yaƙin Allah ya kare mu daga sharrinsa, ya kare al'ummar musulmi gaba ɗaya daga sharrin wannan yaƙin, kuma Allah ya sa wannan yaƙin ya zama alkhairi ga ainihin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Kuma Allah ya sa wannan shine ƙarshen zaluncin da Amerika da Isra'ila take wa al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya. Abin da ya kamata mu yi addu'a kenan don Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.